Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV Muryar Gaskiya. A yau Juma'a 14 ga watan Zulƙa'ada na shekara 1447 bayan hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 1 ga watan Mayun shekarar 2026 miladiya. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce yanzu Najeriya ta zama wurin da mutane za su iya zuba jarinsu. Majalisa sun amince da ba da aikin gina dogayen hanyar jirgin ƙasa wanda za a kashe naira biliyan 2.99. Babban kotun Allah ya isa ta yi fatali da dokar da kotu ta sanya na rikicin shugabancin jam'iyyar ADC. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka ta kashe dala biliyan 25 a yaƙin da take yi da Iran. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa yanzu Najeriya ta zama wurin da mutane za su iya zuba jarinsu, duk da cewa ƙasar tana fuskantar ƙalubale. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a lokacin da yake zantawa da wakilan wata ƙungiyar da ke kula da harkokin al'umma da ci gabansu. Ya kuma bayyana cewa yanzu tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru, inda zai iya jawo hankalin biliyoyin masu zuba hannun jari, musamman a ɓangaren albarkatun bakin ruwa su shigo. Kuma ya yi kira ga ƙungiyar da su jawo hankalin 'yan ƙungiyar don su ma su kasance cikin tsarin shirin domin samun ci gaba. Daraktan janar na ƙirƙiro shirin, Kulle Yusuf, ya yi wa ƙungiyar alkawarin cewa su yi ƙoƙarin haɗa kai da gwamnati akan inganta harkokin al'umma da kuma nuna jin daɗin su a kan ƙoƙarin kawo ci gaba ga gwamnatin da take yi. Majalisar ƙasa sun amince da ba da aikin gina dogayen hanyar jirgin ƙasa wanda za a kashe naira biliyan 2.99 a jihohin Lagos da Kano da kuma Kaduna. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka, inda ya ce ba da aikin kwantiragin yana ɗaya daga cikin ƙudurin da ya zo da shi. Ministan kuɗi da kula da tattalin arzikin ƙasa, Taiwo Oyedele, ya sanar da ba da kwantiragin a zaman da aka yi, inda ya bayyana haka a gaban 'yan majalisu a Abuja. Ya bayyana cewa aikin da aka ba da za a biya sa ne ta ƙarƙashin ofishin ministan kuɗi da kuma haɗin kan gwamnatin tarayya, kuma ana sa ran za a kashe aƙalla sama da naira biliyan 2.99 wajen yin aikin. A kuma ɓangaren wutar lantarki, ministan yaɗa labarai da wayar da kan al'umma Muhammad Idris ya bayyana cewa an cimma matsaya a tattaunawar da aka yi a ɓangaren wutar da majalisa. Ya kuma ƙara da cewa majalisar ta cimma matsaya akan fidda tsarin da zai taimaka wajen sama ma ɓangaren haraji. Haka shi ma ministan ayyuka Dave Umahi ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta amince da ba da kwantiragin hanyoyi da gada da wasu manyan hanyoyi guda 10 wanda za a kashe sama da naira tiriliyan 7 a faɗin yankuna shida da muke da su a faɗin ƙasar nan. Najeriya ta bi sahun sauran ƙasashen duniya don gudanar da bikin ranar ma'aikata na shekarar 2026, bikin da aka fi sani da May Day. An shirya shi ne don shagulgula daban-daban don bayyana muhimmancin ma'aikata da ƙungiyar ƙwadago wurin ci gaban tattalin arzikin kowane ƙasa. Ga wakilin tashar SVTV Muryar Gaskiya, Iliya Adamu Auta, ɗauke da rahoton.
Ranar ma'aikata rana ce da aka ware domin karrama da kuma jinjina ga ma'aikata, wanda ake ganin ya kamata a sake kulawa da jin daɗin su kuma walwalan ma'aikatan da wurin albashi da kuma kare lafiyarsu da kuma hakkinsu a wurin aiki. A Najeriya, ƙungiyoyin ƙwadago sun kira da kare haƙƙin ma'aikata da kuma ƙirƙiro da hanyoyin rage raɗaɗin talauci da ƙasar ke fama da su da kuma matsalar tattalin arziki ga ma'aikata. Wasu mazaunan Kaduna sun bayyana mabambancin ra'ayi game da bikin ranar ma'aikata ta duniya da ake gudanarwa a ranar 1 ga watan Mayu a kowane shekara.
To, alhamdulillahi, ranar ma'aikata rana ne namu na ma'aikata wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware mana domin murnar cikan ranar ma'aikata. So.
Kuma rana ne na farin ciki, na jin daɗi ga dukkan ma'aikaci a faɗin ƙasar nan da duniya baki ɗaya.
Ranar ma'aikata rana ce da aka ware musamman, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin karrama ma'aikata da kuma irin gudunmawar da suke badawa ga al'umma da kuma ƙasansu. Shi yasa aka ware wannan rana, inda Najeriya ma ita ma tana bi ta bi sawun ƙasashen wajen domin karrama wannan rana a wannan lokaci. Haka kuma sun koka da yadda ba a kulawa da walwalan ma'aikata a Najeriya yadda ya kamata, inda suka yi kira ga gwamnatin tarayya da kuma na jihohi da su bullo da wasu hanyoyi na inganta da jin daɗin da kuma walwalan ma'aikata a Najeriya. Gaskiya ina ganin jin daɗi da walwalan ma'aikata ya yi ƙaranci a Najeriya, kamar Najeriya ba su kula da ma'aikatan da ya kamata ma. Domin kamar ku kwatanta shi da ƙasashen waje, za ga cewa ƙarancin albashi da ake ba ma'aikata kamar ƙasar Amurka kusan miliyan 1 ne da kusan 900,000. Da baka ga Najeriya yau ma'aikaci na karɓan, matsakaicin albashi na karɓan kusan naira 70,000 ne kawai. Kuma ka duba farashin man fetur kusan 1,400 yake yanzu. Amma can Amurka farashin man su naira 1,400, amma kuma suna ƙarancin albashi suna karɓa naira kusan miliyan 1 ne a kuɗin Najeriya, naira miliyan 1 da kusan 900,000 wani sai kai. So dole ne a halin yanzu ga cewa ma'aikatan Najeriya yana ƙoƙari ne da yana fama ne domin ya kai gaci, domin kuɗaɗen da ake bashi ko albashin da yake samu baya iya biya bukatun shi. Dole ne yana cikin wani hali, wani tasko a wani hali a wannan lokaci.
To, saƙon da nake da shi ga sauran abokaina ma'aikata shine mu zama masu haƙuri da juriya da kuma aiki tuƙuru, domin sai ka daure ka jajirce sosai kai aiki za ka ga sakamako yadda ya kamata.
A faɗin duniya ana gudanar da bukukuwa ne a ƙasashe sama da 80, wanda aka sami asalinsa daga wata ma'aikata mai suna Haymarket Affairs a Chicago da ke ƙasar Amurka, inda ma'aikatan suka yi zanga-zangar lumana na sa'o'i 8 a ranar aiki. An fara bikin ranar ma'aikatan ne a Najeriya a shekara ta 1981, wanda har yau ana ci gaba da bukukuwan, wanda yake bayyana muhimmancin gudunmawar da ma'aikata ke bayarwa a wurin ci gaban ƙasa baki ɗaya. Haka kuma wasu masu ruwa da tsaki sun yi kira da a fitar da waɗansu ƙudurori da za su inganta aikin ma'aikata ta wurin aikinsu, kariya da kuma haƙƙinsu a wurin aiki domin ci gaba da tattalin arzikin ƙasa baki ɗaya. A kowane shekara gwamnatin tarayya takan ware ranar 1 ga watan Mayun a matsayin ranar hutu ga ma'aikata domin bukukuwan ranar ma'aikata ta duniya, bisa gudunmawar da suke bayarwa da ganin an sami ci gaba a Najeriya. Iliya Adamu Auta, SVTV.
A yau ne ma'aikatan Najeriya za su bi sahun takwarorinsu na duniya domin murnar bikin ranar ma'aikata na duniya, duk da cewa ƙasar na cikin wani hali na tattalin arziki da ƙara samun rashin tsaro da kuma ƙarin rashin kwanciyar hankali da ya addabi ma'aikatan ƙasan. A daidai yadda ƙarancin albashi ya sanya ma'aikata ba su iya sayan abinci, da tashin kuɗin sufuri da tsadar wutar lantarki yana cikin abubuwan da ya sanya ma'aikatan cikin wani halin rayuwa wanda ke jefa su cikin tunani a kullum. Shugaban ƙwadago na ƙasa Joe Ajaero ya bayyana cewa halin rashin tsaro da talauci da mawuyacin hali da rashin darajar kuɗinmu yana ɗaya daga cikin abin da ke jefa al'ummar ƙasar nan cikin mawuyacin hali. Ya ƙara da cewa sai an magance matsalar tsaro da talauci sannan ƙasar nan za ta samu damar fuskantar ƙalubale na rashin aikin yi da matasa suke fuskanta a ƙasar nan. Babban kotun Allah ya isa ta yi fatali da dokar da kotu ta sanya na rikicin shugabancin jam'iyyar ADC, inda ta ce dokar ba za ta yi tasiri ba tunda an kammala shari'a. Yanzu haka dai kotun ta yi watsi da shari'an da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na rikicin shugabancin da jam'iyyar ADC take ciki. Mai shari'a Garba ya bayyana cewa kotun ta baiwa jam'iyyar damar da su ci gaba da gudanar da tafiyarta kamar yadda doka ta tanada. Haka kuma mai shari'a ya ƙwace ƙarfin ikon jam'iyyar ya baiwa ɓangaren da ya kamata domin ci gaba da gudanar da harkokinta yadda ya kamata. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa babban kotun Najeriya ta yanke shari'a akan matsalar shugabancin da jam'iyyar PDP take fuskanta, inda ya tabbatar da cewa yanzu 'yan jam'iyyar kansu a haɗe yake.
Wike da yake zantawa da manema labarai a gidansa da yake Abuja ya ce an yi watsi da maganar ɓangaranci, inda ya ce hukuncin da kotu ta yanke ya magance matsalar jam'iyyar a yanzu. Haka kuma babban kotun ta yi watsi da maganar taron da jam'iyyar ta yi a garin Ibadan a ranar 15 da kuma 16 ga watan Nuwamban shekarar 2025, wanda gwamna Seyi Makinde ya jagoranta. Mai shari'an ya ce taron da aka yi ya saɓa wa dokar kotu, a don haka ya kamata 'yan jam'iyyar da su yi ƙoƙarin zama domin fidda tsarin da ya kamata. Ƙungiyar haɗin gwiwan malaman jami'o'i na ƙasar nan da na manyan ma'aikatan jami'a sun fara yajin aikin sai baba ta gani a yau Juma'a. Ƙungiyar ta yanke shawarar haka ne a wani takardar da ta aika wa ministan ilimi Tunji Alausa, inda ta ce gwamnati ta kasa cimma matsaya a kan tattaunawar da suke yi da ƙungiyar na cimma matsaya akan biyan kuɗin alawus na ma'aikatan. Sakataren ƙungiyar Malam Peter Adeyemi da shugaban ƙungiyar manyan ma'aikata Muhammad Ibrahim suka sanar da fara tafiya yajin aikin a yau Juma'a 1 ga watan Mayun shekarar 2026. Ƙungiyar sun ƙara da cewa ba ta da wani shawara da ya rage mata illa shine da ta tsunduma tafiya yajin aikin. Kuma ta bayyana cewa tunda gwamnati ta gaza cimma matsaya, ya zama dole ne ƙungiyar ta tafi yajin aikin. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV Muryar Gaskiya da ke yada labarunta daga jihohin da Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu. Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ɗora. Fadar shugaban ƙasa na ɗaya daga cikin waɗanda suke son tsayawa takara a jam'iyyar ADC, Peter Obi, suna cacan baki akan ƙarin yawan aron kuɗi da gwamnatin tarayya take yi. Cacar bakin ya biyo bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yadda yake kare gwamnatinsa akan ƙaro rancen kuɗin da take yi, inda ya ce karɓan aron kuɗin ba wani illa bane ga ƙasar nan. Obi da yake bayyana damuwarsa ta shafinsa ta yanar gizo ya ce ba karɓo bashin bane babban illar da yake damun Najeriya, illa iyaka a karɓo bashi ba a sanin abin da ake yi da kuɗin. Ya kuma yi gargaɗi akan cewar da a yi kira ga gwamnati da irin ciyo wannan bashin ba ƙaramin illa yake kawo wa ƙasa ba. Gwamnatin tarayya ta bayyana damuwarta akan ƙarin samun yaɗa labaran ƙarya da ake yi, inda ta yi kira ga kafafen yaɗa labarai na ƙasar da su yi ƙoƙarin yaɗa labaran gaskiya. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya yi wannan gargaɗin a lokacin gudanar da taro na kwana 2 na manema labarai da ya gudana a harabar jami'a da ke Abuja. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da makarantar a fadarsa da ke Abuja, inda ya ce harkar ilimi shine jagoran kawo ci gaba ga kowane al'umma. Da yake bayani a wajen taron, Idris ya bayyana muhimmancin tantance labarai kafin a yaɗa shi, musamman ta yadda ake yaɗa labarai ta hanyar zamani, inda ya yi kira ga kafafen yaɗa labarai da su zama masu sanin illar yaɗa labarai da ba su da makama ballantana tushe. Dakarun jami'an tsaro sun bayyana nasarorin da suka samu akan ƙoƙarin da suke yi na yaƙi da 'yan ta'adda a watan Afrilu, inda suka kashe 'yan ta'adda 216 da kuma kama 284, wanda ya haɗa da manyan su. Daraktan yaɗa labarai na jami'an, Mejo Janar Michael Onoja, ya bayyana wa manema labarai a Abuja a lokacin da hukumar ke bayyana ƙoƙarin da jami'ai suke yi duk wata, inda suka bayyana cewa sun ceto mutum 184 da aka yi garkuwa da su. Ya kuma bayyana cewa dakarun sun ƙwato manya-manyan makaman 'yan ta'adda a lokacin da kuma lalata maɓoyar 'yan ta'adda da dama. Onoja ya ƙara da cewa sun kuma lalata wurin da 'yan ta'adda suke ƙera bama-bamai da kuma wuraren da 'yan ta'adda suke ƙera makamai da kuma 'yan ta'adda 284. Jami'in ya ce arewa maso gabashin ƙasar nan an kashe 'yan ta'adda 136 da kuma kama 144, an kuma ceto mutane 18 da aka yi garkuwa da su, kuma wasu 'yan ta'adda tara sun ajiye makamansu.
A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, wani babban jami'in Amurka ya bayyana cewa yaƙin da ƙasar Amurka take yi da ƙasar Iran ya sanya Amurka ta kashe dala biliyan 25 a yanzu haka. Host, wanda yana cikin waɗanda suke juya harkokin kuɗi, ya bayyana wa manyan jami'an Amurka cewa yawancin kuɗin an kashe su ne ta ɓangaren sayo makamai. Har yanzu da ƙasar Amurka bata haɗa kashe kuɗin da ta yi da ɓarnar da aka yi mata ba a sansanoninta da yake Gabas ta Tsakiya. Tun a farko watan Maris, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa a kwana shidan farko Amurka ta kashe dala biliyan 11.3. A ɓangaren wasanni kuwa, hukumar ƙwallon ƙafa ta nahiyar Afirka sun bayyana cewa suna goyon bayan sake zarcewar shugaban hukumar ƙwallon ƙafa na duniya Gianni Infantino. CAF ta bayyana haka ne a taron da ya gudana a garin Vancouver, inda ta ce in har Infantino zai sake tsayawa takarar shugaban hukumar a shekarar 2027, za ta zaɓe shi. Infantino, wanda ya zama shugaban hukumar ta FIFA tun a shekarar 2016 bayan ruɗanin da aka samu a hukumar na cin hanci da rashawa akan tsohon shugaban hukumar Sepp Blatter, inda aka sake zaɓen sa a shekarar 2019 da kuma shekarar 2023. Duk da cewa dai tsarin hukumar ta FIFA za ta baiwa shugaban hukumar damar a zaɓe sa sau uku ne, amma an bayyana cewa a lokacin da Infantino ya zama shugaban daga ƙarshen shekarar 2016 zuwa shekarar 2019 baya cikin ƙirgen na hukumar. Ƙarshen cikakkun labarin kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa gwamnatin tarayya ta ce yanzu Najeriya ta zama wurin da mutane za su iya zuba jarinsu. Majalisa sun amince da ba da aikin gina dogayen hanyar jirgin ƙasa wanda za a kashe naira biliyan 2.99. Babban kotun Allah ya isa ta yi fatali da dokar da kotu ta sanya na rikicin shugabancin jam'iyyar ADC. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, Amurka ta kashe dala biliyan 25 a yaƙin da take yi da Iran. Ƙarshen cikakkun labarin kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi, ni Aisha Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.